الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على نبينا وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Mun gode wa Allah subhanahu wata'ala da ya kaddara mana wannan lokaci muna tare da babban bakuwa wanda ta yi tattaki tun daga Kano. Ba sai an yi dogon gabatar da ita ba, saboda kowa ya san waye mahaifinta, Shahidi Marigayi Sheikh Jafar Mahmud Adam Kano. Suna malamar Malama Zainab Amira Nisa'u Sunna, Kano State. To insha Allah za ta gabatar mana da muhadara, maudu'i mai taken shawarwari ga mata. Insha Allah za mu saurara mu ji daga gare ta. Malama, tafaddal mashkura.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. Bayan haka, ina yi muku sallama da gaisuwa ta addinin Musulunci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ina gode wa Allah subhanahu wa ta'ala da ya nufi haɗuwar mu a wannan masallaci na
Bello Doma.
Bello Doma.
Masallacin Sheikh Bello Doma a wannan gari na Gombe, masallacin da aka fi sani an ce masallacin Sheikh Daurawa ko? A ɗaliban wannan makaranta mai albarka ta Imamu Nafi', ina muku sallama ta addinin Musulunci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Hakika na ji daɗin haɗuwa da ku saboda kusan zan ce haɗuwa ce da ban shirya mata ba kafin in zo Gombe. Abubuwan da suka kawo ni garin Gombe, kusan zan ce alhamdulillah na ci ƙarfinsu, na fara tattara kofatai na. To sai 'yar uwa Ummu Abdullah ta ce ga ku ɗaliban ilimi da ake a wannan makaranta, ana gudanar da karatuttuka da sauran al'amura wanda suke sun shafi addini. To sai na ji cewar bisa roƙonta cewa a zo a haɗu a gaisa saboda la'alla a ɗan tunatar da juna kuma a ƙulla zumunci da juna. Wannan ce ta sa yanzu na zo a ɗan taƙaitaccen lokaci, nake ganin kamar mu ɗan tunatar da junanmu abin da nake sa ran cewa insha Allahu zai amfane mu a rayuwarmu da addininmu baki ɗaya. Ina roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya saita harshe na da faɗin abin da yake daidai, ya sa mu amfana ni da ku baki ɗaya. Abin da zan yi magana a kan shi ba wani abu ba ne ba mai tsauri da yawa. Sai dai kuma abu ne wanda kusan zan iya cewa suna da muhimmanci a yanayi na zamantakewa ta aure, kusan tunda galibi ɗaliban nake tunanin cewa galibi iyaye ne, ma'ana mata ne a cikin gida, ko kuma muna fata insha Allah, Allah ya azurta su da mazaje na gari. To sai na ga kamar kusan kasancewar muhimmancin da zamantakewa ta aure take da shi a rayuwarmu da kuma irin ƙalubalen da akan fuskanta na yanayi na zamantakewa, la'alla mu ɗan ba wa juna shawarwarin da in Allah ya yarda za su amfanar da mu, in ma dai wurin maganin wasu matsalolinmu, in ma kuma nuna mana yadda za mu bi mu kauce wa aukuwarsu la'alla ma kafin faruwarsu. Shawara ta farko da wadda wataƙila zan iya cewa wannan ga waɗanda ba su yi ba ko waɗanda suka yi to su jaddada. Rayuwar aure, kamar yadda muka sani, Allah subhanahu wa ta'ala ne ya shar'anta ta, ya sanya ta, ya hukunta ta. Da haka sa'ilin da duk mutum zai zo ya yi aure, ko mace ko namiji, yana da matuƙar muhimmanci mutum ya fara yin wannan rayuwa domin Allah subhanahu wa ta'ala. Duk abin da mutum zai yi a rayuwa na alkhairi ko na ibada ko na wani aiki, babban abu wanda yake da matuƙar muhimmanci shine ikhlasi. Ina sa ran cewa 'yan uwana ne ɗaliban ilimi duka an san menene mahimmancin da ikhlasi da kyautata niyya yake da shi a dukkanin al'amura na ibada. To Shi aure ibada ne, in za a yi shi sai a yi ƙoƙarin a shige shi domin Allah. A yi zaman auren nan domin Allah. Kar ya kasance manufarki da burinki a karon farko shine wasu abubuwa na daban, ba Allah kika nufata ko neman yardarsa ba. Wannan zai zamanto miki ya baki matsaloli da yawa. Matsala ta farko, la'alla ta iya yiwuwa ki zo ki ta abubuwa, ki ta kyautatawa, ki ta kaza, ki ta kaza, amma wani lokaci ko baki da ladan gaba ɗaya ko kuma baki samu ladan yadda ake fata ba. Saboda tun farko ba a kyautata niyya ba. Sannan an samu matsala, in an samu damuwa, to sai ki ji cewa tun a karon farko ke kin sare kawai bari ki zubar, saboda me? Dama baki ƙulla cewa kin fara ba ne ba domin Allah. Shi aure ibada ne kamar yadda muka ce. To ita ibada in tana amsa sunanta ne ibada yayin da ka yadda cewa ibadar kake yi kuma kai niyyar haka. Yanzu da zan zo nan gurin in tafi in je in yi alwala, in zo in kabbara sallah a nan gurin ba tare da na ƙudurta a zuciyata cewa ina yin wannan sallar ba ne ko na yi wannan alwala, na yi wannan sallah domin Allah, domin neman yardar Allah, domin cewa Allah ne ya shar'anta min wannan sallar, na amsa kiransa. Zan samu lada? Babu lada. To don haka yake da matuƙar muhimmanci a ji aure a matsayin shi na ibada. Akwai mai waya tana ringin a nan da Allah. A ji aure a matsayin cewa ibada ne, ba don komai ake yin shi ba sai domin neman yardar Allah Subhanahu wa ta'ala. Abu na biyu wanda yake da matuƙar muhimmanci shine a matsayinmu na mu mata mu sani cewa Allah Subhanahu wa ta'ala da ya nufi aure sannan ya ƙaddara mana rayuwa a ƙarƙashin mazajenmu, ya shar'anta mana yi musu biyayya. Biyayyan nan kuma tana da wani ƙa'ida guda ɗaya wanda duk abin da zai faru duk rintsi ba za a sauka daga wannan ƙa'idar ba. Ƙa'idar nan ita ce la ta'ata li makhluqin fi ma'siyatil khaliq. Da wata magana in za a yi aure sai su ce yi na yi gobe. Sai yake sassaƙe wa mata wasu nauye-nauye a idonsu su daina ganin su da girma. Yana daga cikin wannan akwai haƙƙin miji. Wasu matan yanzu sun wayi gari suna ganin miji aboki, ƙwarai abokin rayuwa ne, amma kuma bisa girmamawa da darajtawa, domin matsayi ne da Allah Subhanahu wa ta'ala ya bashi, da ni da ke da shi karan kanshi mai matsayin ba mu isa mu tabbatar mai ko mu janye mishi ba, Allah ne ya bashi. To don haka yana da muhimmanci ki ɗauka cewa biyayyan nan ibada ce, kina yin ta ne saboda Allah, kuma wajibi ne ki yi ta. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya faɗi a cikin hadisi wanda yake ingantacce ne, ya ce da zai umarci wani ya yi mawa wani sujjada, to da ya umarci miji ta yi wa mata ta yi wa mijinta sujjada saboda girman hakkin shi da yake a kanta. To ina ga dukkaninmu mun san menene sujjada, mun san girman hakkinta da nauyinta da darajarta, amma annabi sai ya buga mana misali da ita saboda ya halarto mana girman nauyin hakkin miji akan matarsa. Don haka biyayya wajiba ce a zamantakewa ta aure. Ya kamata lallai mace ta daure ma zuciyarta, ta cije ta bi wannan layi na ibada da Allah Subhanahu wa ta'ala ya shar'anta mata. Abu na gaba, ko in ce shawara ta gaba wadda take da matuƙar muhimmanci a zamantakewa ta rayuwa ma gaba ɗaya, ballantana zamantakewa ta aure, shine haƙuri. Haƙurin nan dai haƙuri da za a yi ta maimaitawa, a yi ta maimaita miki in za a yi miki aure, a ce zaman aure sai haƙuri, zaman aure sai haƙuri. Ba wani abu da mutum zai sa a gaba a rayuwarsa ya cimma nasara yanda ake fata face sai ya cakuɗa wannan al'amarin nasa da haƙuri. Rayuwa duk inda aka kai ga son juna, aka kai ga fahimtar juna, aka kai ga kaucewa matsaloli na yau da gobe, akwai abin da baki shirya mai ba, bai shirya mai ba zai auku. Dole haƙuri ne zai yi maganin irin waɗannan matsaloli. Hausawa sun ce zo mu zauna, zo mu saɓa. Dole in ana zaune za a iya samun rashin fahimta, za a iya samun saɓani a yanayi na zamantakewa. To amma aka yi haƙuri, aka kai zuciya nesa, aka jure, wata rana sai ya wuce kamar ba a yi ba. Wata ran labarin abun ma sai ki ji kina ƙoƙarin ki kubto ki tunano shi, kin kasa tunano me ya faru 100% saboda ya wuce. To kuma kamar yadda muka faɗa, shi aure ibada ce kuma jihadi ne na mata. To duk abin da aka ce hanya ce ta neman aljanna, to.
Dole sai an haɗu dama da ƙalubale iri-iri a cikin wannan zamantakewa. Rayuwa ta yau da kullum ma haƙuri ake da mutane a tsakankanin zamantakewa. Zaki ba daɗi, za a yi miki babu daɗi. A 'yan uwanki, a maƙotanki, a waye, duk wani yanda kike da kusanci da wani da yanda yake ƙaunarki ba shi zai hana wata ran ya miki abin haushi ba. To ballantana kuma wannan rayuwa da ake yin ta ta ƙud da ƙud, ana zaune tare, a kwana tashi tare, a tashi tare. Dole za a iya samun saɓani da rashin fahimta da juna. Don haka yana da matuƙar muhimmanci mace ta ƙara wa kanta haƙuri akan wanda take da shi, musamman a irin yanayin yadda rayuwa take a ciki yanzu. Al'amura la'alla za mu iya cewa rayuwa ta ɗan yi tsauri. Maza sukan fuskanci ƙalubale mai girman gaske gurin fita da nemo abin da za a ci ko a sha, rayuwa ta yi tsada. Wani lokaci sai ki ga kamar zuciyar tana ɗan matsowa kusa kaɗan. Abin da bai kai ya kawo ba sai zamanto na ɓacin rai. To in kika biya wa wannan baki mai uzuri, kin kalli yanayin da ake ciki, kin yi haƙuri, kin kau da kai, kin jura ba, sai abin ya zamanto kina yin magana ƙalilan ba za a je ko ina ba sai a samu matsala. Hausawa suna cewa abin da haƙuri bai ba da shi ba, rashin shi to ba zai ba da shi ba. Da haka haƙuri yana da matuƙar muhimmanci a yanayi na zamantakewa ta aure. Wannan a gefe guda kenan, bayan kallon irin kyakkyawan sakamakon da Allah Subhanahu wa ta'ala ya tanada wa bayinsa masu haƙuri da suka aka. Inna ma yuwaffa sabiruna ajrahum bighairi hisab. Allah Subhanahu wa ta'ala ya tanadar wa ma'abota haƙuri lada wanda babu ƙidayawa a cikinsa, lada mai yawan gaske. To don haka haƙuri yana da matuƙar muhimmanci a zamantakewa ga baki ɗaya, musamman kuma zamantakewa wadda take ta aure. Shawara ta gaba wadda take taimakawa gurin riƙe zamantakewa ta aure da samar da kwanciyar hankali da nutsuwa tsakanin ma'aurata shine kula da abin da ya shafi ɓangaren tsafta. Ki kula da kanki a matsayinki na mace, ki kula da mahallinki, ki kula da 'ya'yanki, ki kula da duk wani abu da ke kewaye da ke. Miji ya sani kuma ya yadda cewa ke ɗin nan kin san kanki ta fannin cewa ke ba ballagazar mace bace ba, kin san mutuncin kanki, kin mutunta kanki. Domin tsafta alama ce ta cewa mutum ya san wane ne shi. Duk mutumin da za ki gan shi ko matar da za ki ganta haka nan hantatsatsa, ta ajiye wannan can, ta watsar da wancan can, in kika shiga yadda kin san cewa wannan matar sai a hankali, ba ta da tsari. Ki zamanto mace wadda ta san tsafta bi ainiha, ta kula da kanta da mahallinta da 'ya'yanta da duk wani abu da yake kewaye da ita. Duk ƙarancin irin abin da Allah ya mallaka miki ko ya mallaka wa mijinki na ƙyale-ƙyale ko na abin hannu na duniya, ba shi ne yake baki lasisin da za ki kasance mace mara tsafta ba. Tsafta ba ta da maganar mai kuɗi ko wanda za a ce talaka. Wannan wani hali ne ko wata ɗabi'a ce ko wani aiki ne da mutum zai yi a karan kansa ba tare da alaƙanta shi kai tsaye da menene abin da mutum ya mallaka ba. Domin an sha samun ki shiga gidaje ki gan su manyan gidaje da ƙaton gate da fulawoyi da kaza da kaza. Amma in kika shiga cikin gidan sai ki ga yanayin gidan sai a hankali. Wataƙila ko abinci ko
Ta gidan ta kawo miki ba za ki yi amfani da shi da nutsuwa ba. Sannan kamar yadda za ki ga gida watakila ma gidan ƙasa ne a duƙurƙushe, amma in kika shiga sai ki ga gidan nan taɗai taɗai taɗai, ko ina a share, komai yana ajiye a gurbinsa. Da haka yana da muhimmanci kula da tsafta, wanda yana daga cikin cikon imani kamar yadda hadisi ya tabbata manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya faɗa. Kuma Annabi sallallahu alaihi wasallama mai tsafta ne, addinin musulunci addini ne na tsafta. Shi sa duk wani mataki na abin da ya shafi tsafta a matsayin ɗan adam na kula da jikinsa, addini ya riga ya koyar da mu kafin wani abu ya zo ya tabbatar mana. Ka wanke baki, manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce laula an ashqa ala ummati la amartuhum bisiwak inda kulli sala. A wata ruwaya ya ce a ko lokacin kowace alwala. To ashe wannan tsafta ce. Annabi sallallahu alaihi wasallama an faɗa, an rawaito mana cewa yana sa suturar shi shine fararen kaya. Yana sa fararen sutura. Farar sutura kuma ban tsammanin ko ruwan madara aka ce za a ce mutum mara tsafta zai sata. Farin kaya, duk inda kika ga mutum abocin farin kaya, to an san wannan mutumin mai kula ne, mai tsafta ne, mai tsaf ne. Da haka ake so mace ta kasance mace mai tsafta. Wannan zai baki nutsuwa ke a karan kanki, Sannan iyalanki su taso cikin ƙoshin lafiya da kwanciyar hankali, sannan mijinki ya ƙara samun nutsuwa da ke da duk wani abu da yake da alaƙa da ke, saboda ya san cewa kina da kula, ba ki da shashanci ko rashin kula akan abubuwa wanda suke da alaƙa da ku kai tsaye. Da abin da zaki ɗauko ki bashi zai amfani da shi hankali kwance. Abu na gaba wanda yake da matuƙar mahimmanci a yanayin zamantakewa ta aure, shi al'amari na rayuwa, duk abin da aka ce ana yin sa yau da gobe da jibi da gata, ana ta maimaita shi, ana ta maimaita shi, me zai faru da wannan abin? Akwai abin nan da ake ce mishi ginsa. Ban san ko Hausar a nan ma haka ake faɗa ba. Yau da gobe idan rayuwar aurenki ta zamanto kamar juyawar hannun agogo, ta je ta dawo, ta je ta dawo, kullum in kuka tashi daga bacci zaki kaza, zaki kaza, ki kawo abin karyawa, abincin nan shi kenan, shi ma iri ɗaya, watakila shayi ne kullum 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 shine, ya fita ya je ya dawo, ya san in ya da gida da daddare kawai tuwo zai samu, za a ci tuwo, sai a kwanta, sai a kuma juyawa, kullum haka kuke zagayawa. To lallai ina gaya miki tsakani da Allah, ko bai gaya miki ba za ki ginshe shi yau da gobe. Da haka rayuwar aure a gurin mace ya kamata mace ta riƙa amfani da tunaninta da ƙwaƙwalwarta, ba wai kawai kamar an shuka dusa ki tsaya guri guda ba motsi ba ci gaba ba. Ana so yau da gobe ki ɗan riƙa sabunta abubuwa a cikin yanayi na zamantakewa. Wannan shi zai sa mijinki ba zai ƙosa da ke ba, sannan ke kanki za ki ƙara samun nishaɗi a yanayin zaman auren. Amma in ya zamo abu ɗaya ɗin nan kullum kullum, sai ku wayi gari haka nan ki ji kina jin haushi, ranki ya ɓaci, kina ganin kawai abu ɗaya, rayuwar ta zamanto ba wani armashi a cikinta. Kamar yadda shi ma mijin in ya fita in ya dawo ya sani tuwo ne, na san yana nan ta ajiye shi a kan tire a filas nan mai kala kaza, ya halarto me kika zuba mai tun kafin ya dawo, saboda ba sanji. Amma duk da ya dawo ɗan ga abu mai ɗan sauyi, sai kin ga nishaɗin shi ya ɗan canja. Yau an ɗan mishi zoɓo, gobe an ɗan mishi kaza, jibi kaza, wata ran ya dawo ya ɗan yi tafiya ya dawo sai ɗan samu kin ɗan ƙaƙƙara ɗan wani abubuwa na kwalliya a cikin ɗakin a gida, ko kuma kin saba sa kaya kaza, gobe ki ɗan canja kaza, ko ɗakin ku da gadon yana kallon gabas, yanzu ki da shi ya kalli guri haka dai. Kar ki raina duk ƙanƙanta abin da zaki wanda zai ɗan haifar da ɗan sauyin yanayi ko yaya yake yi mi a cikin gidanki. Ko yaya ɗan riƙa ɗan jefa ɗan abubuwa na canjawa sai su ɗan ƙara armashi a zamantakewar, ya sa mutum ya riƙa ɗan jin nishaɗi lokaci zuwa lokaci. Abin da kika saba mishi wata rana faji'a sai ki ɗan yi wani abu na musamman, to sai ya ji daɗi a zuciyar shi, sai ki ƙara shiga zuciyar mijinki. Amma kullum abu ɗaya, kullum abu ɗaya, lallai yau da gobe akwai damuwa. Don haka mu lura da sabunta abin da yake na zamantakewa ta yau da gobe, saboda mi nesa nesa da abin da yake jinsa kai tsaye ko kuma yake kama da ita a fakaice. Yana da kyau macen aure ta mayar da hankali akan abin da ya shafi menene abin da mijinta zai ɗauka ya sa a bakinsa. Wannan abin na ci ne ko na sha ne? Mas'ala ta abinci a gurin maza mas'ala ce muhimmiya. Wani namijin ko bai faɗa miki ba, a zuciyar shi yana ji, ko da ba zai faɗa ba, domin maza kala kala ne, kuma galibi mu mata mu muka fi magana. Nan da nan abin da yake cikin ranmu, me muke so, me muke ra'ayi, me ya burge mu, me ya ba mu sha'awa, me ya ba mu farin ciki, nan da nan za mu fitar. Amma su maza a galibin lokuta ba su fiye yawan faɗan abin da suka ji a ransu ko suke so a ransu ko ya burge su ba. Shi sa kullum sai a ɗan riƙa samun saɓani a wurin wasu ma'auratan nan, mace tana ganin tana iya bakin ƙoƙarinta amma baya yabawa, bai nuna ya ji daɗi ba, bai kaza ba. Sai kin yi magana sai ce to ai ya ji daɗi, ai kaza. Ko kuma sai wata ran can ke kin manta ma kin yi saboda bai kula ba, sai ce abincin nan da kika yi ran nan mai kaza da kaza, ke kina ganin da kika yi bai tanka miki ba, to amma ya ji daɗi. To ki ajiye wannan a gefe. Wannan ɗabi'a ce ta mutum da duk yanda ka kai ka so ka raba mutum da ita, ba za ka iya raba mutum da ɗabi'arsa ba. Amma ke ɗin a matsayinki na mace, ki ba ma wa mijinki kulawa akan abin da zai ɗauka ya kai bakinsa, saboda abinci mas'alar shi tana da muhimmanci. Duk abin da mutum zai ɗauka ya sa a bakinsa, musamman a gidansa, nan ne ƙarshen ƙurewar inda zai je ya ji daɗi. To kar ki bari mijinki ya saba da ya je gidan waɗansu ko gidan abokin shi wani ko gidan cin abinci guri kaza, a nan ne zai ci mai daɗi, a nan ne zai ci abincin da zuciyar shi za ta mishi daɗi, ba a gurin ki ba.
Kar ki ce to ai ni ban iya ba, ni ban san ya zan yi in koyi girke-girken nan ba, ni ban san kaza ba. Ko kuma daga kin gano wance tana yi wa mijinta, ke ma ki zo ki hau ki yi wa naki. Abin da ake so kullum shine macen aure ta zamanto mai aiki da hankalinta da tunaninta. Ki karanci mijinki tsaf, ki gane me abin da yake so. Ba lallai ba ne ba abin da wance ta yi wa mijinta ta burge shi, ke idan kin yi wa naki mijinki ki burge shi. Amma in kin tsaya kin karanci mijinki, duk wani sabon abu da ya zo ko wata sabuwar ɗariƙa da ta zo ta girki ko ta yin kaza ko ta yin kaza, sai ki auna ta ki gani mijinki zai yi farin ciki da ita, yana cikin irin abin da yake burge mijinki, to sai ki tabbaka ki aikata. Da haka yake da matuƙar muhimmanci mas'ala ta abinci ɗin nan, lallai lallai mace ta kula da ita, saboda tana da muhimmanci a gurin miji, a gurin waɗanda za su shigo gidanki, a gurin baƙi ma na yau da gobe da za su zo, da wataƙila so ɗaya mutum zai zo gidanki, in ya zo ya tafi, sai ki bar mishi tasirin da shekara kaza sai ya riƙa magana ya ce ai da muka je gidan wanci, ko ai da muka je gurin gidan abokina wane, matar shi ta iya girka kaza ko ta yi kaza ko ta yi kaza. Ki ji ana buga misali da abincinki, saboda kin iya kuma kina yin shi ta siga wadda take ta kamata kuma ta siga wadda take mai tsafta. Shawara ta gaba, zamantakewa ta aure ba za ta yiwu ba sai da abin nan da ake ce mishi kyautatawa. Ɗazu na ce biyayya, yanzu kuma na ce kyautatawa. Kyautatawa ƙari ne akan abin da yake na wajibi a kanka. Abin da Allah subhanahu wata'ala ya shar'anta miki na zamantakewa na aure kin sauke shi, wannan wajibi ne. Amma kuma Hausawa suna wata magana sun ce wai in kana da kyau ka ƙara da wanka. Da haka kyautatawa da abin da mutum ya san cewa bai zama dole 100% ki mishi ba, amma sai ya ga kina yi mishi, wannan yana sa mutum ya ji farin ciki a ransa a matsayin shi na mijinki da yake aurenki. Kyautayin nan kuma ta fanni daban-daban, domin kyautayi baya zamantowa da ma'auni ɗaya. Yana kasancewa ne bisa yanayi da ɗabi'a da al'ada na inda kuke zaune. Ta iya yiwuwa abin da zan yi a Kano ya zamanto kyautatawa ce da girmamawa, la'alla in na zo garin Gombe na yi shi abu ne wanda ku yana cikin basic rayuwarku, ba za a gan shi wani abu na daban ba. To don haka ki karanci mijinki, ki san menene yake amsa sunan kyautayi a gurinsa. Duk abin da yake na kyautatawa in kin mishi, to kina ƙara buɗe zuciyar shi ne, kina ƙara shiga ciki. Kowane mutum a rayuwar duniya da kike gani da akwai abin da yake sunan shi kyautayi a wurinsa. Wani mijin ba abin da yake mishi daɗi illa ya sallama a gida ya zo da baƙi, ya ga kin karrama baƙin nan, kin mutunta su, kin girka abinci mai kyau, kin yi haba-haba da su. To ranar kamar ya ɗauke ki ya ɗora ki a goshi, shi kawai wannan yake so ya gani. Wani mijin so yake yi ya ga idan yana wani abun kin muhimmanta wannan abun. Wani so yake ga in ya shiga damuwa, to ke ma kin taya shi wannan damuwa, kin taya shi nemo mishi mafita da kaza da kaza, to sai wannan ya sa shi ya ji daɗi. Wani mijin so yake yi in ya zo ya tambaye ki shawara, to ki tsayi da tunaninki da hankalinki, ki ba shi mafita akan abin da ya dame shi ko ya shige mishi duhu. Wannan shi shine kwanciyar hankalinsa. Kowane miji da abin da yake burge shi. Amma dai kyautatawa abu ne wanda yake mai matuƙar muhimmanci a zamantakewa ta auratayya. Allah subhanahu wataala yana faɗi a cikin Alƙur'ani mai girma, walahunna mithlu alladhi alaihinna bil ma'ruf. Allah ya gaya wa maza cewa muna da haƙƙi a kansu kamar yadda suke da haƙƙi a kawunanmu, amma sai Allah ya ƙara mata taken bil ma'ruf, bisa kyautayi. Domin duk abin da za a yi shi da kyautatawa, to wannan al'amarin shine abin da zai yi daɗi a rai kuma zai faranta zuciya. Don haka ki kasance mace wadda ta siffanta a mijinta da mu'amala wadda take ta kyautatawa, mu'amala wadda take ta mutuntawa da darajtawa. Wannan zai ƙara miki kusanci da mijinki a yanayi na zamantakewa. Ki zamanto wa mijinki abokiya ta sirri, sirri kuma ta kowane ɓangare. Zaman aure da kuke gani ba zai yiwu ba babu sirri a cikin shi. Akwai al'amuran da ake ba da labarinsu ƙwarai babu musu, amma kuma ba kowa ake ba wa labarin ba, kuma ba a koyaushe ake ba da labarin ba. Yana da kyau ka san haka. Mace wadda ta san me take yi tana da rariya a zamantakewarta ta aure na me ya kamata ta fitar daga cikin gidanta na magana, na abin da ya faru, na labari, me bai kamata ta fitar ba, kuma in za ta fitar da wa da wa za ta gaya ma wannan abin. Kuskure ne irin yanayin zamantakewar auren da ake yi yanzu, ki ga musamman matasa matasa sababbi sababbin auren nan, ko me ya faru, ko na daɗi ko na akasin haka, sai an ba da labari.
In matsala ce ta faru, kamar Allah Allah take miji ya fita, yana fita za ta ɗauki waya sai ta ba wa ƙawarta labari, kin ga ya min kaza, ya ce min kaza, na ce mishi kaza, aka yi kaza, aka yi kaza. To daga nan an samu matsala. Saboda me? Na farko kin fallasa asirin gidanki, na biyu bai zamanto lallai a baki shawara wadda take ta kamata ba, sannan kuma kin shawwaha sum'an mijinki ko suran mijinki a idon wanda kike ba wa labarin nan, musamman idan matsala ce. Domin ke ta iya yiwuwa ya miki laifin nan ranki ya ɓaci, ki ji kamar ke yau ba ma za ki kwana a cikin gidan nan ba, amma kafin an jima sai Allah ya sassauta miki zuciyarki. Kuma da ya dawo wataƙila kuka yi magana ɗaya biyu, magana ta wuce, kamar yadda Hausawa suke cewa tsakanin miji da mata sai Allah. Amma inda kika je kika ba da labarin nan, la'alla ko bayan shekara ko wucewa ya zo yi, wannan ɗin da kika ba labari ta kalle shi sai ta tuna da wannan abin. Matar wane fa ta gaya min halin shi ashe kaza, ko kun ga wanan nan da kuke ganin shi kamar mutumin kirki nan, ko halin shi da kaza da kaza da kaza ne. Da haka mu sani cewa aure yana buƙatar sirri, sirri na matakin ƙoli. Dukkanin wata daula ko wata empire ko wata masarauta ko wani mulki ko wani abu da ake so ya kafu, wallahi in ya ba da tarihi a duniya na kafuwa, na wanzuwa, na tasiri a cikin al'umma, to ku yadda da ni cewa akwai sirri a cikin al'amarin. Ba komai ne ake fitowa a fallasa shi a faɗe shi ba. To ballantana kuma zamantakewa wadda take ta aure. Ina ƙara jaddadawa, sirrin nan na daɗi ne ko na rashin daɗi. Wani lokaci wasu fitar da maganar matsala suna ganin ba matsala ba ne ba, to wani ko fitar da magana ta farin ciki suna ganin ba matsala ba ce, amma ita ma tana da irin nata nau'in tasirin. Yanzu irin rayuwar nan da muke ciki da mutane sun zamanto zukatansu sai addu'a, zuciyoyi suna cike da damuwa da cututtuka na zuciya, na hassada da ƙyashi da baƙin ciki da kaza da kaza. Ke kina nan kina rayuwarki cikin kwanciyar hankali, abu ƙiris in ya faru tsakaninki da mijinki, yau ya siya miki sabuwar waya, gobe sabuwar atamfa, jibi kaza, sai kin tafi kin je kina ta yaryaɗawa kina ba da labari. Ke kina ganin shi abin farin ciki ne, kuma ƙwarai abin farin ciki ne. To amma inda gizo ke saƙar shi ne ba ki da control na zukatan waɗanda kike gaya ma wannan abin. Ta iya yiwuwa in kika ba da labarin nan, abin nan da fayatma allazi fi qalbihi marad, wanda kike gaya mata nan ita watakila mijinta baya mata haka, ko ita kun taso tare ma bata samu mijin ba, ke kika samu kika yi aure kuma kina cikin kwanciyar hankali da kaza, sai cuta hasada ta motsa. In Allah ya sa ta tsaya ma a iya ta ji babu daɗi a ranta, to wannan da dama dama. Amma mushkilar inda za ta zamanto babba shine ta yi yunƙurin ta ga cewa sai ta kawar da ke daga cikin wannan ni'imar da Allah subhanahu wataala ya azurta ki da shi. Kuma muna gani yana faruwa da yawa a yanayin rayuwarmu na yanzu. Ƙawa da ƙawa ko aminiya da aminiya a taso tare, wance ta yi silan mutuwar auren wance, wance ta kunna mata wuta, wance kaza, kuma duka nabi'an ne an irin waɗannan abubuwan. Da haka dai muhimmin abu shine mu yi ƙoƙari mu riƙa kame harsunan mu akan sirri wanda ya shafi zamantakewa ta aure. Kar kuma ku ce in ina ta cewa sirri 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 kamar na ce in kin shiga matsala kar ki faɗa. Ba haka nake nufi ba. Al'amari na shawara al'amari ne da addinin musulunci ya ba da dama a kan shi. Annabin rahama sallallahu alaihi wasallam, duk da kasancewar shi cikamakin annabawa, mafificin ashrafu khalqillahi ajma'in, mutumin da ba wanda ya kai sa daraja, ba wani ɗan adam da ya kai shi daraja. Idan Allah ya so in al'amari ya shige duhu, sai Allah ya sako mishi da mala'ika daga sama ya ce mishi kayi kaza, kar kayi kaza, kaza za ka yi. Amma sai Allah ya bashi umarni ya ce wa shawirhum fil amr, kai shawara da sahabbanka akan wani al'amari in ya taso maka. Wannan sai yake nuna mana ashe shawara al'amari ne wanda shari'a ta ba da daman shi. To amma inda matsalar take shine da wa za a yi shawara kuma akan menene za a yi shawarar. Ba komai ba ne bai kai aje a zauna a teburin neman shawara a kansa. Sannan kuma in za a zauna a teburin ba kowa ne ya cancanci a zo a yi shawarar da shi ba. Ki zamanto wayayyen mace ta sanin inda za ki ɗora gaban maganarki, da waye abokin maganarki, wannan da za ki je ki kai mata kukan menene matsayinta a cikin rayuwarki. Ta san ki, ta san damuwarki, ta san abin da ya shige miki duhu, ta san ciwonki, ta san meye matsalolin da la'alla suke kewaye da ke. In ma ba haka ba, la'alla za ki labarta mata, ki gaya mata, tana da fahimta ta addini da watakila hangen nesa na rayuwa da za ta iya ɗora ki akan gurbi wanda yake shi ake fata A riska ko a samu mafita a cikinsa. Don haka ki yi ƙoƙari ki san wane ne abokin magana ki akan shu'unin rayuwarki ta aure, kar wannan ya kasance ba da ƙofa ne a gare ki na madadin ki samu mafita akan zamantakewarki ko akan matsalolinki, sai ya kasance kin ƙara rura wutar damuwa ta aure a cikin gidanki. Abu na gaba wanda yake da matuƙar muhimmanci a zamantakewa ta rayuwa ga baki ɗaya ma, ballantana a rayuwar aure, shine yana da kyau kowane mutum ya san hududinsa akan al'amura. Ki san iyakarki a matsayinki na matarsa. Dan ya auro ki ya zo yana zaune da ke, ba shi yake nuna cewa komai na rayuwarsa 100% shi kenan, bayi da sirri, bayi da wani abu sai ya tattauna da ke ba. Yana da iyaye da suka haife shi, yana da ƴan uwa da ya taso da su, ya rayu da su, ya girma da su kafin ke. Yana da abokan shi da watakila wasu tun ƙuruciya, yana da abokanan shi na kasuwa, yana da kaza, yana da kaza. Ashe mutum ne shi ma kamar ke da ke ma kika taso daga gidanku da ƴan uwanki da ƙawayenki da maƙotanku da dangi da waye da waye ɗin nan. Yanzu ke a matsayinki na 'yar adam, la'alla akwai maganar da zaki so ki tattauna da iyayenki, ba ki so mijinki ya ji ba. Akwai maganar da watakila da ƙawarki ne zaki, in mijinki ya ji ko kika ji alamun ya ji maganar nan ma duk sai ki ji babu daɗi a ranki, saboda me? Kina ganin ba layinsa ba ne. To ki mai adalci kamar yadda kike so wa kanki adalci. Imanin ɗayan ku ba zai cika ba sai ya so wa ɗan uwansa abin da yake so wa kansa. Ki san iyakarki a mu'amalarki da mijinki. Ba ruwanki da shiga al'amuransa wanda yake ba su shafe ki ba kai tsaye, musamman idan ba shi ya gayyato ki ya sako ki a ciki ba. Kar ki zamanto irin matan nan masu bin diddigin miji da sai sun san me yake ciki. In ya fita daga gida ina ya je, ya makara bai dawo ba, ya aka yi ya makara, ina ya biya, ya fita ya ce bari je hajiya tana nema na, shikenan kin tatta da hankalinki, kin baza kunnuwanki kamar antena, sai kin jiyo me suka ce shi da hajiya, me umma ta ce mai. Dole sai kin sani da ya gama waya ya ajiye ya fita. Wasu matan dan bala'i daga nesa suna hango me miji yake dannawa na pin ɗin wayarsa, sai sun sani. Si ta tajassusi a rayuwar miji, ki ta tajassusi, kina ta bin diddigin shi, kina ta bibiyar shi, wanda ke idan aka yi miki haka ɗabi'a ta ɗan adam ba za ki ji daɗi ba. So don haka macen da ta san me take yi ta yi ƙoƙari ta kasance mace ce wadda take tsayawa akan abin da aka tsayar da ita. Wasu al'amuran ko da kin san su ta wata hanyar, matuƙar ba mutum ya nuna miki ji ba ne ko yana so ki ji, to sai ki kamar baki ji ba, sai ki ƙyale. Shikenan sai ki gani miji ya san cewa ke ba mai yawan surutai bace akan abin da bai shafe ki ba. In ya ga kin zo kin zauna za ki yi magana, to ya san abin da ya shafe ku ne kai tsaye, ba abin da ya shafi sai kin ji meye tsakanin shi da wane ko da wance ko da kaza ko da kaza ba. Wannan kuma ba ina miki inkarin cewa ki fita daga shu'uninsa ga baki ɗaya ba ne ba. Maza wani lokaci suna da irin nasu rauni na akwai al'amuran da za ki gani mu kuma Allah subhanahu wataala ya ba mu baiwar mai da hankali a kansu. La'alla al'amura na zumunci, al'amura na zamantakewa, wani abin sai ki ga shi namiji zai yi hankalin shi kwance, bai ɗauka cewa laifi ba ne ba ko matsala ce. Amma mu sai ki ga muna lura da irin waɗannan abubuwan. Za ki ba mijinki shawara, za ki nuna mishi, amma kuma ba shi yake nuna sai kin bi diddigi kin san sirrin shi ko kin san me yake faruwa ba, musamman matsala ta 'yan uwa da mahaifiyar miji. Idan akwai ƙannen shi, yayyen shi, ana yawan samun matsaloli tsakanin mata da wannan ɓangaren, saboda me? Kowa ya kasa gane iya limitation ɗin shi, kowa ya kasa gane shi wannan da yake a tsakiyar mu, su waɗannan 'yan uwa ne, ba zan ture su ba, ban isa in raba su ba, akwai haƙoƙinsu da Allah ya ɗora a kan shi, kamar yadda ni ma mata ce akwai haƙoƙina da Allah ya ɗora a kansa. To kowa idan ya tsaya ya kiyaye huruminsa, to sai a zauna lafiya. Amma dama in wani ya ce zai shiga gonan wani, to za a samu matsala. In kina da abokiyar zama, yanda ba za ki so a ce an ji me yake tsakaninki da mijinki ba, kar ki shiga umurin da ba su shafe ki ba da mu'amalar shi da abokiyar zamanki. Wallahi ni na san matar da baki na da nata take gaya min, ba labari ba, cewa ta idan ya je gidan abokiyar zaman ta dawo, in ba ta duba wayar shi ba ba ta samun sukuni. Kuma ta kai matsayin da ta so tana so ta bar abin, amma ta kasa dina saboda ya zama habit ɗinta. Ke kuma bitali la Allah inda rana ɗaya za ta ɗan buɗe ta ga me kike ciki ke da mijinki, ba za ki ji daɗi ba, saboda kina ganin cewa abu ne wannan da ya shafi khususiyarki da zamantakewarki da mijinki, ba kya so wani ya leƙa ko ya saurara, musamman zama na abin da ya shafi na kishi.
Rayuwa ta aure tana kasancewa ne cike da jin daɗi idan aka ji tsoron Allah akan abin da ya shafi haƙƙoƙin juna da kuma haƙƙoƙin wanda Allah ya ƙaddara zamantakewar auren ta kasance tare da su. Ina nufin ke da mijinki dole ki ji tsoron Allah akan shi, shi ma dole ya ji tsoron Allah akan ki. Wannan shine zai gadar muku da zaman lafiya. Amma in baki ji tsoron Allah akan mijinki ba, kin ha'ince shi, kin zalunce shi, kin yi kaza, kin yi kaza, to Allah zai iya jarabta ki da damuwa a cikin wannan zamantakewa ta aure, kamar yadda muke gani a zahiri. Kuma shi ma ɓangaren namijin hakan tana iya kasancewa. Namiji in ya zamanto mai zaluntar matar shi, mai shiga haƙin, sai Allah ya azurta ya jarabce shi da wata rayuwa ita kuma mara daɗi da zai kasance a cikinta, ya rasa kuma daga ina tushen abin yake bayan shi ya jawa kansa. Ina fatan an gane. Abu na ƙarshe wanda zan kusa rufe da shi, tunda dama kamar yadda na faɗa takaitattun maganganu ne za mu yi a junanmu, shine kula da abin da ya shafi ɓangare na ibada. Duk rayuwar da aka nufaci Allah subhanahu wataala a cikin ta kai tsaye, ake kare dokokin Allah, ake bin abin da Allah ya yi umarni, ake hannuwa daga abin da Allah ya hana, to wannan ita ce rayuwa wadda ake sa ran cewa za ta kasance mai daɗi. Amma rayuwar da aka gina ta tun farko da saɓon Allah, da bijirewa umarnin Allah, kuma aka zo a zamantakewar ake ta gwamawa, ba za a bi abin da Allah ya ce ba, za a bi abin da manzansa ya ce ba, to lallai wannan rayuwar ba za ta kasance mai daɗi da kwanciyar hankali ba. Wannan yana daga cikin manyan sabubba da suke haifar da matsaloli a gidajen aure da da yawa nakan ce mutane in ma dai sun kasa ganewa, in ma kuma sun gane amma sun ƙi su yaddar ma zuciyarsu cewa wannan matsala ce. Tun a neman aure an saɓa wa Allah, an zo bukukuwa an saɓa wa Allah, an yi kaɗe-kaɗe, an yi raye-raye, an yi ikhtilati tsakanin maza da mata, an saɓa wa sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, an zo an yi auren. A irin wannan yanayin kuma wai sai ake fatan a zauna lafiya a cikin wannan auren, ba zai yiwu ba. Da haka in kina so gidanki ya kasance gida na kwanciyar hankali da nutsuwa, gida da yake da ƙarancin matsaloli, dan ba za mu ce babu matsala ba. Allah da ya halicci ɗan adam ya ɗabi'antar da rayuwar ɗan adam da cewa dole mutum ya ci karo da matsaloli a yau da gobe na rayuwa, wanda wannan yana daga cikin sunna ce ta rayuwa, ba wanda ya isa ya kauce daga cikinta. To amma me in matsalolin za su faru sai su zo cikin sauƙi, ko kuma duk zafinsu sai Allah ya saukar muku da nutsuwa da kwanciyar hankali saboda kun bi Allah, kun bi umarnin Allah. Allah da kansa yake cewa a cikin Alƙur'ani mai girma, man amila salihan min dhakarin aw untha wa huwa mu'min falanuhyiyannahu hayatan tayyiba. Duk wanda ya aikata kyakkyawa daga ɓangaren namiji ko ɓangaren mace, to Allah ya ce zai rayar da shi rayuwa kyakkyawa, rayuwa mai daɗi. Da wannan nake kawowa ƙarshen wannan takaitattun nasihohi, nake fatan Allah subhanahu wataala ya sa mu amfana da su, Allah ya saukar da kwanciyar hankali da nutsuwa da fahimtar juna da soyayya da zaman lafiya tsakaninmu da mazajenmu. Abin duk da zai dame mu a cikin zamantakewar mu ta aure, Ubangiji Allah ya mana maganin shi. Ƙannenmu da 'ya'yanmu mata wanda ba su yi aure ba, Ubangiji Allah ya azurta su da mazaje nagari, ya ba su ikon kasancewa mata nagari a gurin waɗannan mazaje nagari. Yanayin rayuwa da muke ciki a Najeriya na al'amura na kunci da rashin kwanciyar hankali da rashin aminci, Ubangiji Allah subhanahu wataala ya mana magani, Allah kuma ya yafe mana, ya kawo mana mafita ga baki ɗaya a cikin al'amuran mu. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Malama, Allah ya saka da alkhairi, mun gode. Na manta da malama ta zo da Kano da ƴar uwa malama Anti Hauwa, ga ta nan sun zo tare da ƙanwanta Asiya, ga ta can a tare suka zo da malama daga Kano. Sai dai mu yi wa malama fatan alkhairi, gobe in Allah ya kai mu za ta koma gida. Allah ya saka da alkhairi ya mai da su gida lafiya. Kafin nan akwai malaminmu a nan makarantar da ya wallafa wani littafi, mu ga kwafi ɗin, ƙwaya ɗaya. Ya bayar da kwafi guda 9. Sheikh Harun Muhammad Tuko ya wallafa littafi, ya aiko da ƙwaya 9, ya ce a bawa malama. Ga yadda littafin yake: Modern Quranic Memorization Curriculum for Nursery and Primary Schools.
Ya aiko da kwafi 9, ya ce a bawa Malama Zainab kwafi 3, ya ce a bawa Nisa'u Sunna Kaduna da suka zo, to su sun riga sun tafi, yanzu suna Bauchi za a yi musafaka, amma gobe insha Allah za a aika musu ta Gombe Line. An ba su kwafi 3. Ga mutanen Nisa'u Sunna Gombe State, su ma ya ce a ba su kwafi 3. Ga shi nan an miƙa wa Gombe State Nisa'u Sunna, ga 'yan uwa nan. Nisa'u Sunna Gombe State mun gode saboda su suka gayyato malama ta zo aka yi program jiya. Su ne dalilin sababin ta zuwa wannan waje. Muna musu godiya, Allah ya saka da alkhairi. Ga kwafin nan malama nata guda 3 nan mun bata. To sai Malama Aishatu za ta yi jawabin godiya insha Allah. Ga mai sha'awan wannan laccan da aka yi yanzu, zai masu yin Facebook su bincika shafinmu a Facebook, Voice of Islam Organization, za su samu wannan abin da aka yi yanzu nan insha Allahu. Ko na audio za a iya tuntuɓan wannan lamba ta WhatsApp in ana so. Ga lamba da za a kira a WhatsApp 090 62 11 0088, 090 62 11 0088. In mutum yana so ya tuntuɓe su ta WhatsApp za su tura masa insha Allah. Malam Alƙasim muna godiya, Allah ya saka da alkhairi. Wayannan mutane suna yi wa musulunci hidima sosai. Ga shi Malam Alƙasim ƙani ne ga Sheikh Musa Adam mai hula. Ishaq kai, Malam Ishaq, Malam Ishaq da Malam Ibrahim bin Bas. Allah ya saka da alkhairi. Malama Ummi yake zo ki mana jawabin godiya sai a rufe insha Allah, lokaci yayi. Kuma muna ba ku haƙuri bisa ɓata lokaci da aka yi ba a fara da wuri ba. An dai yi saƙo a taƙaice, Allah ya ba mu ikon amfani da abun da aka yi. Jazakillahu khairan.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Muna godiya ga Allah subhanahu wata'ala da ya tara mu duka nan, kuma muna godiya ga Malama Zainab da mutanenta da ta ba mu dama muka tura mata gayyatar mu kuma ta amsa, ta zo kuma ta gabatar mana da gwalagwalan kalmomi. Muna roƙon Allah Ubangiji ya ba mu damar da za mu yi amfani da waɗannan maganganu da ta faɗa mana masu mahimmanci. Kuma muna godiya a gare ku da kuka ba mu lokacinku kuka saurari waɗannan abubuwa. Allah ya saka muku da alkhairi. Muna yi wa malama da sauran 'yan uwa addu'a, Ubangiji Allah ya mayar da su gida lafiya, Allah ya kare hanya, Ubangiji Allah ya sa su fi haka. Inda mai sha'awan shiga wannan Nisa'us Sunna, wannan na da'awa, in akwai wanda yake sha'awa, to ina ga ƙofa a buɗe take. Dukkan wanda yake sha'awan zai shiga wannan ƙungiya ta Nisa'us Sunna, suna akwai a Gombe insha Allahu. Idan aka buƙata, idan aka neme mu za a samu in Allah ya yarda. Malama mun gode, Allah ya saka da alkhairi.
Masha Allah, muna roƙon Allah ya ƙara jaddada rahama ga mahaifinta Sheikh Jafar Mahmud Adam. Ga wanda za su ƙara buƙatan wannan lacca da aka yi, idan suka ɗau wayan suka yi saving number laccocinta duka, sai a yi sallama a ce ana buƙatar laccan Malama Zainab, to za a tura insha Allah. Idan an yi ce ana buƙata ba za su gane ba saboda mutane da yawa suna tuntuɓan su. Zan ƙara maimaita number 090 62 11 00 88. Ina sauri? To 090 62 11 00 88. Insha Allah yanzu za mu gayyaci Malama Hafsat Rabi'u, insha Allah za ta zo ta rufe mana wannan taro da addu'a. Allah ya saka musu da alkhairi.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Wassalatu wassalamu ala nabiyina Muhammadin sallallahu alaihi wasallama. A madadin ƙungiyar Nisa'us Sunna Gombe State, kun ji ta dai dama, kuna jinta, kun santa, kuma yanzu kun ga ayyukanta. Yanda mai magana da ta gabata ta ce, muna gayyatar duk wata mai son da'awa da taimakon 'yan uwa. Don taimakon 'yan uwa wato shine ka kira su ku gyara da kai da su ku shiga aljanna. Don haka ƙofar mu tana buɗe, tana buɗe ko da yaushe. Kowace memba wacce za ta iya aiki ka'in da na'in domin neman yardar Allah, insha Allahu muna maraba da ita. Wannan malama tamu kuma babbar bakuwa tamu, muna fata Allah ya saka mata da dukkan alkhairai. Wannan aiki da ta zo ta mana kuma, Allah ya sa mata a kyawawan mizani a ranar tashin kiyama. Mahaifinta kuma da ya ɗora mu akan milla, don yanzu shi kan manta muke da baya ma nan, saboda tsabagiren da muke mumarasa da abin da yake. Don haka muna fata baya nan amma yana nan, kamar yadda Allah subhanahu wataala ya ce waɗanda suka yi shahada, kar ku yi tsammanin matattu ne, bal ahya'un inda rabbihim. To malam da kyakkyawan zaton da muke masa, muna tare da shi a koda yaushe har sai mun haɗu a cikin aljannar Firdausi. Malama Zainab kuma daga yanzu dama malam ɗan uwa ne, ita ma 'yar uwa ce, mun sake mannewa 'yan uwa insha Allahu rabbil alamina. Don haka muna gode mata, muna gode mata, Allah ya saka mata da alkhairi. Ku kuma da kuka ba mu lokacin ku kuma, Allah saka muku da alkhairi. Allah tara mu a cikin ladan wannan abubuwa da muka yi. Da haka, sallu ala nabiyil karim. Astaghfirullah, astaghfirullah, astaghfirullah. Allahumma salli wa salli wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad, warham Muhammad wa ali Muhammad, wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad, kama sallaita wa rahimta wa barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Rabbana innana sami'na munadiyan yunadi lil iman an aminu bi rabbikum fa amanna. Rabbana faghfir lana dhunubana wa kaffir anna sayyi'atina wa tawaffana ma'al abrar. Rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana wa hab lana min ladunka rahma innaka antal wahhab. Rabbana ighfir lana wa li ikhwanina allazina sabaquna bil iman wa la taj'al fi qulubina ghillan lil ladzina amanu waghfir lana rabbana. Subhanaka allahumma wa bihamdika, nashhadu an la ilaha illa Allah wa nastaghfiruka wa natubu ilayk.